حيدر، اجينا لأمرك نطيعه يا حيدر. تمر سنين، تمر سنين، على البيعة، على البيعة نظل باقي، على البيعة، على البيعة نظل باقي. يا حيدر جينا بالأصلاب، وقعنا داح الباب، واليناك يا أبو تراب، يا حيدر، يا حيدر، نظل طول السنين وياك، نسانا الله إذا ننساك، دنيا وآخرة وياك يا حيدر، يا حيدر. لقينا حبك الجنة يا حيدر، عهدنا نوقع بحبنا يا حيدر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman wanda muke kawo muku a daidai wannan kwanuka masu tarin albarka, wato kwanuka waɗanda suka shafi shugabanci ko kuma wasici na wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu. Baƙonmu, kamar yadda jiya ya gabata, insha Allah yau ɗin ma muna tare da shi ne Malam Mustapha Muhammad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barka mu juna, Malam Yusuf.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu, da fatan za ku dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Alhamdulillah, masu kallon, muna ƙara taya juna murna dangane da wannan babbar rana wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya naɗa khalifa ɗinsa ko kuma wasiyinsa. Saboda haka muna fatan za a kasance tare da mu kamar yadda duk kwanuka ko kuma shirye-shiryen da suke gabata kuke ba mu haɗin kai, kuma muna karɓar lokacinku, muna godiya gare ku, kuma muna fatan Allah Ta'ala ya ba mu ikon dakewa da kuma biyayya dukkan abin da zai same mu akan bisa wannan jagora na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu koma wajen malam insha Allah don ci gaba da shi wannan bahasi ɗin kamar yadda jiya ya gabata, ayyuka waɗanda ake so a gabata a wannan rana. Yanzu insha Allah za mu koma wajen malam don jin cewa shin menene ma'anar Ghadir Khum. Saboda haka insha Allah malam, barka ku da isuwa. Yawwa, to bismillah.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna taya yan uwa maza da mata murna ta zagayowar wannan rana, wannan idi mai girma, idin Ghadir Khum, idin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya cika addini bayan tabbatar da wasiyi nashi kuma khalifa bayan shi. Wannan duk ɗaya daga cikin shimfiɗa ne wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma ta alkhairi bayan kawo manzon Allah da ida saƙo da cika saƙon shi, sannan kuma shimfiɗa ta gaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan al'umma ta goma shi da shi, shine abin da ya shafi bar masu waɗanda idan sun samu matsala a cikin addini su koma masu.
Waɗanda su ne za su sanar da su wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda ba su taɓa saɓo ba, ba su taɓa tunanin yin shi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Waɗannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake da aya inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Tadahir. Allahu akbar.
Waɗannan mutane ba su taɓa saɓo ba tun daga silsilarsu da ta biyo tun daga Annabi Adamu har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Allah alaihi wasallam.
Su ne halittar ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta kafin halicci kowa.
Allahu akbar.
Kamar yadda manzon Allah ya zama manzon farko a waccan duniya ɗin, manzon Allah ya zama manzon ƙarshe a wannan duniya ɗin.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Waɗannan su ne wasiyai waɗanda suka fi kowa daga cikin wasiyai na annabawa na ulul azm, ba ma annabawa waɗanda ba su cikin rukunin na ulul azm.
Allahu akbar. Na'am.
Waɗannan khalifofi ko kuma waɗannan wasiyai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun fi kowa tun daga Adamu har zuwa ƙarshen duniya, in banda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Allahu akbar. Allahu alaihi wa sallam. Na'am.
Su ne wanda aka bari gadi na wannan addini wanda ya fi kowane addini ƙima da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu wa ta'ala. Na'am.
Duk da yake a Alƙur'ani Allah ya nuna mu cewa babu wani addini da aka zo in ba addinin musulunci ba. Addini wurin Allah shine addini na musulunci. To amma su waɗannan shari'a da aka bari su yi gado su nuna wa wannan al'umma ɗin don kar su ɓace shine addini na musulunci, ita kuma ce shari'a ta musulunci, shari'a ta Alƙur'ani.
Allah.
Waɗannan su ne waɗanda suka fito tsatso na manzan Allah, jini na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa na'am.
Su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa dukkan mumini da musulmi dole ya bi su,
Allahu akbar. Dole ya bi su.
dole ya bi su.
Allahu akbar.
Babu kuma wani mutum da zai fito rana guda ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala gori, saboda manzan Allah ya taso ya tsamar da mu a yayin da muke gaba ta wuta.
Allah. Allah ala shi Allah kake.
Ali alaihi salam ya kasance garkuwa gaba da baya, kudu da arewa, gabas da yamma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi salam.
Ya fi kowa bayan manzan Allah, ba a taɓa yin irin shi ba kuma ba za a taɓa irin shi ba.
Allahu akbar.
Shi ne amirul mu'minin tanha tilo ɗaya tak wanda ba a yi ba kuma ba aka yi kuma ba za a taɓa maimaitawa.
Na'am. Allah.
Baya da abokin tarayya a wannan suna.
Na'am.
Duk wanda ya anshi wannan suna, sunanci ɗan ƙwace, ya biyo ta bango ya sata ya fita.
Ahsantu. Allah. Inna ya bat
Saboda haka hukuncin shi hukuncin ɓarawo.
ya hauro katanga kenan.
Ba mu da ya hauro katanga.
Ya Allah.
Ba mu da wani mutum sunan shi amirul mu'minina da nassi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Ali.
Inna lillahi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ba mu da wani mutum sunan shi khalifa na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Ali,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar.
sai Hassan, sai Husaini, sai Ali, sai Muhammad, sai Jafar, har zuwa na ƙarshe Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am. To salsala kenan. Allah farjahu sharif ilahi amin.
Waɗannan su ne mutane waɗanda manzan Allah a ranar 18 ga wata ya tabbatar a matsayin su ne waɗanda mubasharatan bayan ya tafi za su zama su ne masu shiryar da al'umma.
Na'am. Allah.
Ranar da ya ɗaga hannun Ali alaihi salam a wani wuri da ake ce ma Ghadir Khum, inda wannan wuri suna cewa Gadir ɗin nan wani tafki ne ko kuma wani mahaɗar ruwa ce wanda abin nan ambaliya ta ruwa idan ta koro ruwa take tattarawa a wani rami ko a wani kwari ko a wani kwazazzabo su taru a wannan wuri da aka kira shi da suna Ghadir Khum.
Salam. Na'am. Na'am akramakum.
A wannan wuri ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taka sirada ya yi wa masahabban shi, wasu sun ce 100,000, wasu sun ce 60,000, wasu sun ce 150,000.
Allah. Ya alaihi wa alihi wasallam. Na'am akram.
Abin da yake da muhimmanci, ko da sahabbai 100 ne, manzan Allah ya masu huɗu ba sun ji.
Sallallahu. Allah.
Manzan Allah ya ɗaga hannun Ali ɗan Abi Talib ya ce shi ne wannan
Allahu
wanda zai gaje ni bayan bani nan, wannan shi ne magajin ilimina bayan bani nan, wannan kuma gare shi za ku koma a dukkan matsaloli da kuka samu a cikin wannan addini.
Allah. Allah. Na'am. Allah.
Babu wanda ya fi shi sanin addini, da shi da 'ya'yan shi da matar shi.
Allah.
Su ne maɓuɓɓuga ta addini, su ne maɓuɓɓuga ta ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan me ya faru bayan tafiyar manzon Allah? Ya kasance waɗannan waɗanda suke tsaye suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me ya faru?
Sallallahu. Bayan
Aka saba ma wannan huɗuba ko kuma wannan wasiya ta manzon Allah.
Allah.
Kamar yadda muka sha magana, muka sha bayani akan karatuttukanmu na baya kan cewa tsari ne da shiri wasu mutane waɗanda ba su wuce 40 ba daga cikin waɗannan wanda suka saurari huɗuban nan ta manzon Allah suka yi rantsuwa, suka yi alkawari ba za su taɓa barin wannan saƙon ko kuma wannan wasiyar ta manzon Allah ta haƙaƙu ba.
To. Inna lillahi. Ya Allah. To bayan da manzon Allah ya yi suma da baya.
Suna a wurin manzon Allah yake magana, suna a wurin suna jin sautin shi mai tsarki, suna kallon gangar jikin shi mai tsarki da albarka, amma yana magana suna gunaguni.
Ya Allah. Ya Allah. Inna. Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan tajammu'un ko kuma wannan taron mutane wanda ba su wuce 40 ba da suke kansu wannan alkawari, su ne suka hana saƙon Gadir ya isa ga dukkan al'ummar duniya. Shi ya sanya ma ƙila masu karanta tarihi za su bi su gano cewa daga nan ne aka samu wani yaƙi wanda aka yi da ake ce ma yaƙin ridda. Waɗannan mutanen ba ridda suka yi ba, sun ƙi su yadda da khalifa a matsayin khalifa.
Ya Allah.
Ali suka sani, saboda wasu ce bayan kwana 100 da manzon Allah ya wannan magana, manzon Allah ya karɓi abin shi.
To wanda manzon Allah ya bayyana. Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka su waɗannan mutane sun tafi daga Ghadir Khumm da maganan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta cewa Ali alaihi salam shine tan ɗaya tal ƙwaya tal tilo da ba a yi ba, babu kamar shi, kuma shine khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wa alaihi wa alihi wasallam. Ha. Na'am. Allahu Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga hannun shi, dukansu aka ce hasken hamutocinsu masu albarka sun bayyana a gaban waɗannan taro na sahabban manzon Allah 100,000 ko 150,000.
Allah.
Manzon Allah ya ce,
Allah.
shin ba ni ne na fi kowa ba ko kuma na fi kawukanku? Shin ban fi kawukanku ba?
Allah. Na'am.
Manzo bai fi kawukanku ba? Suka ansa haka ya manzon Allah. Ya ce to duk wanda na kasance ni shugaban shi ne, ga Ali nan a matsayin shugaban shi.
To. Allah. Ya Allah.
Ba ga wani ba fa, ga Ali a matsayin shugaban shi.
To. To. Gashi nan ya nuna shi ba bai nan ba ne.
Gashi ya ɗaga hannun shi a sama ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu.
Allah. To. Allah. To.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda ya san aikin da za a yi, yake cewa kuma to ya jama'a ku sani, wanda duk ya taimaki Ali ne ya taimaka.
Allahu lil qarib. Allahu akbar. To. Duk wanda ya taimaka, ni ya taimaka.
Wanda ya taimaki Ali ne ya taimaka.
Ya Allah.
Wanda ya watsar da Ali ne ya watsar da shi. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Inna lillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk gaban kowa aka yi wannan.
Duka gaban al'ummar musulmi, musulmansu da muminansu gaba ɗaya sun taru.
Allah. Allah.
Saboda kamar yadda ake magana, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam mutane sun tafi, wasu sun yi nisa.
Wa alaihi wa alihi wasallam.
Da aka zo wannan Ghadir Khumm din ya tsaya ya ce a maido waɗanda suka yi gaba su dawo.
To shi Ghadir Khumm.
A wannan matattara ko mahaɗa ta Ghadir Khumm da ake magana, ya ce wanda suka tafi su dawo, waɗanda ba su zo ba a jira su su iso.
To.
A wannan wuri akwai saƙo mai mahimmanci, saƙon nan na balligh ma unzila ilayka min rabbik.
To. Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan ya tsaya ya isar da wannan saƙo gaban dukkan waɗannan al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa alaihi wa alihi wasallam. Alaihi wa alihi wasallam.
A nan muna da magana akan wannan hadisi ɗin ne na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu.
Na'am. Allah. Na'am, na'am akramakallah, kafin mu je ga wannan nazariya ko kuma wannan hadisi ɗin.
Duka magana. Na'am. Na'am.
Shin shi Ghadir Khumm ɗin nan wani waje yake kenan, tunda ta yi ana ta ambata gabacin Makka yake, yamma yake, ko ina yake kenan lungu?
Malam Abdullahi, wato yanzu da gabaci da tsakiya da gefe da ɓangaren dama da hagu ba da shi muke da Al'amari ba.
To, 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 Na'am.
Muna magana ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya a inda ake ce ma Ghadir Khum ko bai tsaya ba?
wajen da za a samu shi Na'am.
Da ya tsaya, mene ne ya yi magana? Huɗu ba da ya yi mai tsawo da ta shahara a cikin al'umma da cewa Hajjatul Wada, wadda kuma mu mun sa ana ce mata hajjin iblag ne, hajji ta isar da saƙo wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi.
Na'am.
Don haka Ghadir Khum ɗin nan ya faru ko bai faru ba?
To.
Ma mu da shi Da shi muke da, a'a, ba za mu yi saurin magana ba.
Musallam ya faru.
Mu da shi muke da al'amari a wannan dare din. Wannan magana da manzon Allah ya tsayu a wannan wuri da ake ce ma Ghadir Khum ya yi magana.
Na'am.
Alaihi.
To, tambaya anan ta yi wani ya ce, to wani ina za a iya samun shi, ma'ana tsakanin ina da ina ne aka yi wannan abin nan ɗin? Shine ma'ana tun da ta yi wani yana bahasi ana ta cewa Ghadir Khum, Ghadir Khum.
Malam Abdullahi, duk ƙyale wannan, ba da shi muke abin nan ba. Kila wala Allah cikin bayanan mu za mu zo mu magana da shi.
To, babu laifi.
A ina yake Ghadir Khum ɗin?
Ahsantu.
An san dai iyaka inda manzon Allah ya
Na'am, babu laifi. Aha.
Bismillah.
Yawwa, to tambayan mu ta gaba shine, akar makalla, shin magana da kuke ta yi ga shi wannan wuri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambata cewa ga abin nan ɗin shi da cewa duk wanda ya kasance shugaban shi ne, to ga Ali ne shine shugaban shi bayan shi. Shin shi wannan akwai nazariyar malamai akan wannan hadisi ɗin ko kuwa ne?
Na'am.
Yawwa.
To Malam Abdullahi, za mu ga cewa akwai makarantu guda biyu da muke da su, wanda ake cewa makarantar sunna da makarantar shi'a.
To.
Sannan kuma akwai 'yan raɓi, wata nazariya da aka raba, ita ce nazariyar Wahabiyya, Salafiya, Izala.
To, su ma akwai nazariyar su.
wanda ita ba ta da wani tushe, ba ta da wani asasi, amma dai su ma suna da nasu nazariya din.
To, akan shi hadisi
Yawa, za mu ga malaman musulunci suna da nasu nazariyoyi a kan al'amarin da ya shafi faruwar Gadir da mai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Shin da gaske ne manzan Allah ya yi maganan nan ta man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu, ko manzan Allah bai yi ba? To, akwai abubuwa wanda ya kamata mu yi la'akari da su kafin mu shiga kai tsaye a cikin bahasin.
wannan Bahasi, na'am.
Kalman nan ta maula da wasu suka yi ɗauka suna masu fassarori daban-daban, wasu su ce masoyi, wasu su ce shugaba.
Ahsant.
Duka maganganu ne mabambanta dangane da abin da ya shafi wannan kalma da ake cewa kalmar maula.
Na'am.
Alƙur'ani ya nuna mana maula, kalmar maula me take nufi.
To, a cikin Alƙur'ani an bayyana.
a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya yi amfani da kanshi a cikin Alƙur'ani da wannan kalma ɗin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da ya fara kafa dalili wa muminai da wannan kalma ɗin, ta maula a cikin Alƙur'ani ta zo mana.
Na'am.
Manzon Allah ya yi maganganu sosan gaske, ya yi nuni da nuni cewa waccan kalma ɗin ga abin da take nufi, don kar ka je ko ki je ki bata wata ma'ana wacce ba ita ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake nufi ba.
Na'am. Kenan a taƙaice dai manzo Allah da ya bayyana na'am, akan
Kanikawa, injiniyoyi suna ta ƙoƙari ko sun yi ƙoƙari, waɗanda suka biyo masu masu riƙe safaninsa na aiki yanzu suna ci gaba da riƙon masu waɗannan safanu na ƙoƙarin sai sun ma wannan magana ɗin kwaskwarima.
Ya Allah.
Sannan kuma akwai wancan abin na ɗin, wancan ra'ayi ɗin ko nazariya ta raɓe ta Izala, Salafiya, Wahabiya, wancan layi na Banu Umayya, waɗanda su gaba ɗaya ma inkari suke yi tare da shakka akan wannan hadisi ɗin na man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu.
To, kenan ba su ƙayyada shi ba.
Da ƙoƙarin datsa hadisin, a yi shakka a ɓangaren farko, a ƙaryata ɓangare na biyu, Da ko kuma ma a kore duka hadisin cewa babu shi, saboda nazariyoyinsu shine cewa ma damar abu bai zo cikin Bukhari da Muslim ba, to a wurinsu condemn ne.
Inna lillahi. Ya Allah. To, a maida shi gefe. Ya Allah, inna lillahi.
Ba hadisi ba ne.
Saboda haka nazariyar waɗannan mutane ita ce za mu ɗauko idan Allah ya ba mu lokaci wadatacce mu yi magana. Idan lokaci bai wasu ba, za mu ɗora a inda muka tsaya gobe in Allah ya kai mu, Malam Abdullahi. Amma yadda ka yi magana kamar cewa malamai, nazariyan malamai akan wannan akwai su daban-daban waɗanda za mu yi ƙoƙari mu nuna a cikin littattafai, sannan kuma sai mu zo a nazariyar waɗancan mutanen na ƙarshe waɗanda muka kira da 'yan raɓi, wato layi na Banu Umayya, mu yi magana a kansu na cewa menene nazarinsu a kan wannan al'amari.
Kenan a taƙaice wannan ba na ra'ayinku ba ne.
Yawa.
Ga
Eh, dama mu wannan kowa ya san ai dama mu ba ra'ayi wani, tunda ba littafi muke Yawa, muke rubutawa, Malam Abdullahi, ko ba haka ba?
Akar makalla.
Daga ciki akwai magana wanda cikin wannan littafi da ake kira gashi za mu gani kila nan ya fi fitowa sosai. A cikin nan za mu ga wannan littafi, As-Sawa'iqul Muhriqa fi Raddi ala Ahlil Bid'i wa Zandaka.
Wa Na'am, to kai shi.
Wannan littafi na abin nan Shahabuddin Ahmad bin Hajar Almaki Alhaitami shi ya yi buga wannan littafi, wanda ya zo ko kuma ya bar duniya a shekara ta 974. A cikin wannan littafi ɗin kuma wannan Maktabatul Fayab ita ta buga, Littijara wa Tauzi'a, ita ta buga wannan littafi ɗin. A shafi, Malam Abdullahi, na
Kenan shi wannan na wace mazhaba kenan ko nazariya?
Wannan to masu
Kamar yadda da farko ka ce shi a sunna.
Yawa, a ta haƙiƙi wanda ya ta haƙiƙin wannan littafin ba wahabi. Marubucin shi kuma ba wahabi ba ne.
Na'am, sant.
Idan muka taho a ƙarƙashin wannan babi na tara da yake magana a shafi na babi na tara, shafi na 363, yana cewa: Alhadithun rabi'u, qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawma Ghadir Khummin, ya ce: Man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Yake cewa wannan hadisi na huɗu a cikin wannan babi na tara, ya ce ranar Ghadir Khum, irin wannan rana da muke ciki, duk da yake mun shiga dare yanzu, ta 18 ga watan Zulhijja, duk da yake shi ba ya kawo Zulhijja ba. Ranar da aka yi Ghadir Khum, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a ranar Ghadir Khum, yake cewa wanda dun na kasance majibancin al'amarin shi ne, fa'aliyun maulahu, to Alima majibancin al'amarin shi ne. Wanda duk na kasance ni Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shugaban shi ne, to ga Ali nan shi ma a matsayin shugaban shi.
Ya Allah. Wannan manzon Allah ne ko?
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Haitami ya kawo wannan ruwaya din a Ghadir Khum, yake cewa bayan wannan yanki din na manzon Allah da ya ce wanda duk na kasance shugaban shi ne, to ga Ali nan ma a matsayin shugaban shi. Sai ya ci gaba da cewa: Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Ya Allah.
Sai ya tsaya daga nan, ya sa akwai magana.
Akwai sauran magana, ba a gama ba kenan.
Ba gama ba.
Na'am, kenan alhadith.
Yawa.
Akwai sauran.
Yawa, yake cewa to bancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya kasance shugaban shi ne, wanda ya kasance majibancin al'amarin shi ne, to ga Ali nan, kamar yadda ya daga hannu haka ya ce to ga Ali nan ma shi ma majibancin al'amarin shi ne, kuma Ali shi ma shugaban shi ne.
Ya Allah.
Wa mumini.
Inna lillahi. Man kuntu, ya Allah.
Idan ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin majibancin al'amarinka, shugabanka, to dole ka yarda Ali ma shugabanka ne. Amma mai manzon Allah ya ƙara?
Allah.
Sai manzon Allah sai ga su waɗannan wanda suka yarda shi shugabansu ne, Ali ma shugabansu ne, sai ya yi masu fata na alkhairi.
Allah.
Yake cewa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka taimaki ko ka so ko ka jibanci al'amarin wanda ya jibanci al'amarin Ali.
To. Allahu akbar. To.
Duk wanda ya kasance tare da Imam Ali alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana mashi addu'a, kuma addu'a Allah subhanahu wa ta'ala, addu'a manzon Allah karɓaɓɓiya ce, mun san ba mai shakka akan wannan.
Allahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Allah ka jibanci lamarin shi.
Ya Allah.
Amma fa ya ku al'umma ku sani, manzon Allah sai ya ce wanda ko ya watsar, wanda ya gaba da shi, wanda ya yi adawa da Ali, to Allah kai adawa da shi.
Ya Allah. Ya Allah. Wannan bayan an karanta hadisi, yanzu kuma ga addu'a ta biyo baya sannan ya Allah.
Addu'a guda biyu, ta khairi, ta alkhairi da kuma addu'a ta sharri.
Inna lillahi. Inna lillahi. Ya Allah, to Allah tsare mu. Da ta sharri.
Wanda duk ya jibanci al'amarin Ali, to Allah ka jibanci al'amarin shi.
Inna lillahi.
Wanda ko ya watsar da al'amarin Ali, Allah ka watsar da al'amarin shi, ko Allah ka wanda ya adawa da Ali, Allah ka yi adawa da shi.
Allah.
Ban san ko akwai mutumin da zai iya adawa da Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Ya Allah. Inna lillahi.
Me yasa manzon Allah ya wannan maganganun?
Ya Allah.
Manzon Allah ya san akwai 'yan adawa ɗin a take nan da yake wannan magana.
Inna lillahi. Eh, ta bakin Bahaushe in ba rami.
Me ya kawo maganar rami?
Maganar rami. Ya Allah. Inna lillahi. Ya Allah. To gashi malam, ban san ko za ku ci ba gaba ko za mu je hutu.
Na'am. Eh, dama mu kullun cikin ci gaba muke, malam Malam Abdullahi.
Yauwa. Wai mu je hutu sai mu dawo sai a ci gaba ɗin.
Yawa, ai ba mu son mu koma ba. To shikenan, babu damuwa.
Eh, insha Allah. Yauwa.
Eh, babu damuwa.
Yadda za ku yi da bayyana sauran abubuwan.
Babu damuwa insha Allah.
Eh, na san akwai sauran ci gaba insha Allah.
Eh, yawa.
Yauwa, masu kallo, muna fatan kuna bibiyar wannan shiri ɗin, kuma muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutu insha Allah, mun dawo za a ci gaba.
Ya cancanta a sallama mai bayan annabi ba mutum ɗaya mai daraja tamkar Aliyu.
Ya cancanta a sallama mai bayan annabi ba mutum ɗaya mai daraja tamkar Aliyu.
Allah sarki mai buwaya, don girman ka tsaida mu hanya, daidaitatta game da shirya. Bege ne za ni shirya kan cancantar Imam Aliyu.
Ya cancanta a sallama mai bayan annabi ba mutum ɗaya mai daraja tamkar Aliyu.
Assalati ma'a taslimi ala Muhammadu ma'asumi khairul khalqi la imami wa ahli baitihi ahli ilmi tsarkaka su 12.
Ya cancanta a sallama mai bayan annabi ba mutum ɗaya mai daraja tamkar Aliyu.
Waɗanda manzo ya yi bayani kan matsayinsu a wangadini, ku buɗe kunnuwanku ku ji ni, alkhulafa uba ya gani isna ashara in ji nabiyu.
Ya cancanta a sallama mai bayan annabi ba mutum ɗaya mai daraja tamkar Aliyu.
Kuma ya ce dukkansu min wulidi Faɗuma ne dukkaninsu, ba bare samu-samu cikinsu, aya ta yi shaida akan.